Dan Allah, ina irin matan nan da suke cewa masu kuɗi suke so su aura? Dan girman Allah ku zo in baku wani labari. Akwai wata yarinya da aka sa mata rana ita da wani. To irin bai da kuɗi haka, yana da dai da rufin asiri, ɗinki yake yi. Yana ɗinki, shikenan aka zo aka sa masa rana, kawai sai ga lokaci ɗaya wani mai kuɗi ya ɓullo kai. Ba a san ɗan ina ba ne ba, ba a san daga ina yake ba, ba a san garinsu ba, ba a san asalinsu ba. Aka zo aka sa ma yarinya rana. Ana sa mata rana gaga gaga da ya ce a sa rana wata ɗaya. ‘Yan uwan shi suka zo aka sa rana wata ɗaya, ba a binciken ɗan ina ba ne ina ne, sai ya ce shi a Magama yake. Duk wanda ya san Magamar Jibiya, shi ya ce a Magamar Jibiya yake jama'a. Aka zo aka sa rana wata ɗaya, ana sa rana wata ɗaya, gaga gaga aka zo aka yi aure. Ana gama aure, abokan ango suka zo kai amarya. Da suka zo ɗauka amarya, aka ɗauki amarya aka te aka kai ta can cikin wani ƙauye, ba ma cikin Magama ba, cikin ƙauye daga Magaman ma gaba kai. Jama'a, danginta suka je suka ɗauke ta, gida yayi kyau, tsalelen gida. Aka kai amarya unguwar dai ba mutane, suka duba suka ce wannan rayuwar za ta yi ba mutane kaza kaza, amma dai gidanta yayi kyau. Gida na gani na faɗa jama'a. Aka kai amarya, kowa ya watse ta, daga amarya sai ango. Jama'a, ashe aljani ne ta aura, ba wanda ya sani. Aljani. To aljanu sun fara rikida suna komawa mutane, suna shigowa cikin gari suna auren mata. Mata kwaɗayayyu wanda suke cewa masu kuɗi suke so su aura. Jama'a, aka yi auren nan. Wata ɗaya, wata biyu, yarinya bata zo gida ba. ‘Yan gidansu suka ce bari su je su ga in lahiya. Jama'a, aka je gidan amarya a ga amarya. Ana zuwa ba a tadda gidan amarya ba, sai aka tadda ƙaton bola. Suka gama yawa cewa suka dawo gida suka ce ba su ga gidan amarya ba. Aka duk inda aka duk wanda ya zo sai dai ya ga ƙatuwar bola ba gida. Jama'a, ina ba ku kuna sha. Aka yi ta roƙon Allah. In aka shiga maƙota sai su ce su wallahi ba su san an kawo wata amarya ba. Sai da aka tambayi wani mai sai da ruwa kusa da gidan. Da kurar shi irin masu zama gindin bishiya masu tara kuran nan. Ake cewa kaji kaji amarya aka kawo, amma an rasa gidanta, an rasa ina take, kuma ba a san danginta ba bare ba a san dangin shi ba bare a je mijin. Sai yake cewa ina aka kawo amarya, aka ce shi ya ce shi ya je da daddare ya ebo ruwa. Ya ce ya rantse da girman Allah ya dai ji buɗa kan bolan nan. Ya ce amma bai san daga inda buɗan nan take ba. Ya je ebo ruwan shi hadama ya dawo. Yana dawowa ya ji buɗan nan. To mata ku kiyaye, iyaye ma ku kiyaye ba ma ƴaƴayenku mazan da baku san su ba, baku san asalin su ba, na an ga yana da kuɗi. Dan an ga mai kuɗi ne shi ko, to na rantse da Allah za ku aura ma mijinku zindiƙin aljani. Wai za ku aura ma ƴaƴanku zindiƙin aljani. To ku kiyaye kanku masu cewa sai masu kuɗin nan, ko kuma ki ki ta shan wahala don kutumar ubanki umma ba aljanin kika aura ba. Allah dai ya kawo maki mai rihin asiri wanda yake ciki sha ki more, ki huta. Amma wai ba mai irin cewa masu arna kuɗin nan ba, wanda zai sai maki iPhone, ya sai maki mota, ya sai maki kaza, ya sai maki kaza. Ubanki ya bashi kuɗin. Irin wa'annan su ma ba su auren 'ya'yan talaka, sai 'ya'yan masu kuɗi suke aure. Duk wanda zaki ga yana da irin wannan bala'in kuɗin, shi ma kwaɗayi gare, yana neman 'ya'yan gidan masu kuɗi wallahi ya aura. Wallahi kau. Me ke damun ku? Shegu? Shi yasa duk ga mu nan mun yi kwantai wallahi. 'Yan iska. Kun zo kun mun yi yawa duniya, ga mu nan mun cika gari. Amma ni fa na kusa aure, banda ni, ku daidai, ku da ku niki.